To masu kallo, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya an samu ɓullar wata cuta da ba a san wata iri ba ce, ko kuma mu ce ƙwari da ta addabi kuɓewa a yankin Dare Mudu da ke ƙaramar hukumar Madobi. To a yau mun taso ƙafa da ƙafa domin mu zagaya cikin gonaki mu tattauna da waɗanda suke da alhaki da wannan gonaki domin su bayyana mana irin abubuwan da suke fuskanta a gonakin nasu, kama daga tsutsotsin har yadda ganyen yake tattarewa ya yi ja da kuma inda ake samun tushen ta yake yin ja. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je domin nuna muku yadda cikin gonakin nasu ya kasance da kuma irin shawarwarin da suke nema a ba su daga ɓangaren masana da kuma gwamnati. Yanzu za mu garzaya zuwa ga manoman domin ganin yadda za ta wakana.
Ana Abdul Ahmad Zamanka.
Na'am.
Na fito kuma daga nan cikin garin Dare Mudu, ƙaramar hukumar Madobi.
Masha
Mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi na cutar kuɓewa. So kuma wannan cutar kuɓewa, mukan akalla mun kai kusan shekara 2 a cikin wannan damuwa ta cutar kuɓewa. Daga lokacin da muka shuka kuɓewa, kuɓewar mu ta fito ta ɗan fara dabara, so sai muka samu ganyenta yana ɗan yin jaje-jaje haka, da ƙarshe sai ya ƙudiddire. So muna tunanin cewar ko ƙwari ne suke kama ta, sai muke iya bi muke lalubar masana akan harkar noma ma gaba ɗaya. So kuma dai iya ɗan dogon ɗan bincike mu da muka yi, matsayin yara ne mu a cikin harkas, ba mu samu wani idda za mu iya zuwa a zo a tallafa mana ba. To sai muka bin irin guraren santoci na masu sai da maganin ƙwari haka, muka musu bayanin yanayin yadda kuɓewar mu abin da yake damunta, sai suke ba mu magunguna, mukan zuwa mukan iya fesawa. So daga baya sai muke duba jikin kuɓewan namu, sai mu ga jikin ganyen bayan ya yi ja ya ƙududdire, daga bayansa sai mukan samu wasu irin korayen ƙananan ƙwari, ƴan ƙanana ƙanana, wanda sai ka ƙura idon ka ma sosai za ka iya ganin su.
Kamar ya launin su yake?
Yawwa, koraye ne, kalar yanayin jikin ganyen, kalar yanayin jikinsu.
Ka sa ido sosai.
Na sa ido sosai sannan za ka iya ganin waɗannan ƙwari.
Na'am.
Idan kuma wadda kuma tsutsa ba Yanayin yadda ganyen yake yi, wannan ganyen da yake a hannuna shine ganyen da yake yin ja kenan.
Kamar ya ganyen yake yi?
Yawwa, shi kuma wannan tsutsar ta take ci kenan, shi wannan ganye na hannuna.
Wanda tsutsa ta
Shi kuma wannan shine ganyen wanda tsutsar bata fara, cutar bata fara kama shi ba.
Mai ɗan lafiya.
Mai ɗan lafiya lafiya kenan.
Na'am.
So shine sai muke tunanin cewar kowannan tsutsar ce take wannan. So daga baya kuɓewar, wasu daga cikin mu sai sukan ɗan yin wata dabara, sai suke ciro tushenta. Idan suka ciro tushenta, sai su ga yanayin saiwar nata ya canza daga yanayin da yake, yana yin ja shi ma.
Tushen sai
Tushen nata, irin ma'ana saiwoyinta kenan, ita ma ja yake yi.
Na'am.
To shine sai muka fuskanci cewar a'a, wannan cuta ba ma daga iya ganyen ba ne, ya fara ne tun daga tushenta.
Na'am.
To shine a muka yi ƙoƙarin cewar ya zami mu gayyaci wannan masana namu da muke mu'amala da su a Shimma Radio, ma'ana ma'aikatan su kenan. Muka je muka kai kokenmu, kuma Allah cikin ikonsa suka ba mu lokacinsu, suka ziyarce mu har cikin garinmu, har cikin gonakinmu, suka kawo mana wannan gudunmawa. To mu a yanzu taimakon da muke nema ga gwamnati zuwa masana zuwa malaman gona da su taimaka mana, idan da wani magani da za su iya bamu, su tallafa mana, su bamu wani magani ko su bamu wata shawarwari. In kuma da damar da za su iya shigowa kamar inda masana suka zo nan gidan rediyo, suka ma'aikatan gidan rediyo suka zo garinmu, su zo cikin unguwanmu su mi interview da su, su gaya mana hanyoyin da ya kamata a ce mun bi don samun wannan mafita a cikin wannan amfani namu. Domin mu kubewa, lillahi wa rasulihi, a nan idan baka yin kubewa ma kamar baka yin noma ne, saboda wannan kubewa ita ce take rage mana wasu abubuwa daban-daban.
Sunana Abdulrazak Dare Mudu, Kwankwaso, ƙaramar hukumar Madobi.
Tsakanin tsutsotsin da kuma yanayin sauyawar ganyen, wanne ne ya fara samun wani?
Tsakanin tsutsotsin da yanayin canza ganye, to mu dai abin da muka fara fahimta dai wannan ja na ganye.
Da wannan kuɗin diniya farko, wannan kuɗin diniya daga baya kuma sai ya ja. To sai muke tunanin kamar abin kwari ne, kamar inda wannan mai bayani na farko ya faɗa. To haka ne. Sai mu kama hanya, sai mu tafi wajen sanduci haka inda ake dan ba da magunguna haka na amfanin gona, mu je musu bayani. Idan sun ba mu maganin, mun zo mun fesa, muna tunanin za mu sami nasara akan abun. To sai abun sai mu ga dai ba haka bane. Sai ka ji da tun ana gani a gonar wancan, a gani a gonar wancan, to sai kasance kusan gaba ɗaya ma ya riga ya mamaye mu yanzu. Yawwa.
Shin matsalar ta shafi duka gonakin da kuke da su a wannan yanki ne, ko kuma a'a, wani ɓangare ne na gonakin suke fama da wannan matsalar?
Ai kusan kowane ɓangare haka ne a yanzu. Kusan kowane ɓangare a yanzu haka ne.
Ya shafi wannan matsalar.
Yawwa, eh.
Shin wani kira kuke da shi ga hukumomi, musamman masana harkar noma, da su kawo muku ɗauki?
Yawwa, abin da muke so mu dai ga hukuma ta kawo mana ɗauki akan wannan cututtuka da suke damun ainihin kuɓewa.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani kenan, inda muka tattauna da kaɗan daga cikin manoman da suke fuskantar irin wannan matsaloli na kuɓewa. Da fatan hukumomi da kuma waɗanda abin ya shafa za su kawo wa manoman kuɓewa da ke yankin Dare Mudu a ƙaramar hukumar Madobi ɗauki cikin gaggawa. Muna godiya, ku ci gaba da kasancewa da Himma Radio TV akan mita 91.1 a zangon FM.